Taskar Gizago ke gabatar muku da labarin al'ajabi mai taken "Zan kashe mijina." Wannan labarin ya faru da gaske. Wata mata aure ce mai suna Katime, wacce a kullum take korafi akan mijinta. Tana cewa tunda suka yi aure tsawon shekara 3 ba taɓa samun farin ciki ba. Ta ce a kullum cikin ɓacin rai da baƙin ciki take, don haka ta gaji da zaman auren, kuma tuni shaiɗan ya gama mallake zuciyarta. Tana cewa babu abin da za ta yi ta huce takaici illa ta aika mijin nata barzahu. Wata rana tana zaune tana ta kai kawo da tunanin yadda za ta kwamushe mijin nata, amma ta rasa dubara. Idan ta kulla wannan dubara sai ta kwance. Da ƙarshe dai ta kasa samun matsaya kuma ta kasa samun nutsuwa, don haka sai ta tashi ta je wajen mahaifiyarta domin neman shawara. Lokacin da ta samu mahaifiyar tata sai ta faɗa mata niyyarta. "Mama, kin dai san matsalar da nake ciki da mijina, na kasa samun natsuwa, kullum cikin matsala nake da shi, ba na jin daɗin auren nan gaba ɗaya." Ta fashe da kuka, da ƙyar ta samu damar ci gaba da magana. "Mama, ni dai babu abin da zai huce mana takaici illa in aika mijina barzahu, amma ina tsoron hukuma kada ta hukunta ni. Don Allah ki bani shawara, mama." Jin haka sai mahaifiyar tata ta nisa ta ce mata, "Ƙwarai kuwa zan baki shawarar da ta dace yadda za ki cimma burinki ba tare da hukuma ta kama ki ba. Amma ki saurare ni da kyau. Akwai wasu sharuɗa da matakai da zan gindaya maki, idan kika bi su sosai za ki samu nasara cikin sauƙi." Katima ta ce a shirye take ta bi waɗannan sharuɗa da matakai komai wuyarsu, muddin dai buƙatar ta za ta biya. Mahaifiyar ta ce mata to ta saurara, daga nan ta fara jero mata sharuɗa kamar haka. Sharaɗi na ɗaya, daga yau ki koma ɗakin mijinki, ki ba shi haƙuri, ku sasanta da juna yadda kowa a maƙwabta zai gane cewa kuna zaman lafiya da juna. Wannan zai sanya koda daga baya mutu babu wanda zai zarge ki cewa ke kika kashe shi. Sharaɗi na biyu, daga yau kullum ki kasance cikin kwalliya a gidan mijinki. Wannan zai sanya ya ji yana ƙara son ki, zai kasance yana kusantar ki, ta haka zai saki jiki da ke ta yadda za ki kashe shi ba tare da ya ankara ba. Sharaɗi na uku, daga yau ki zama mai kirki, mai ɗa'a da kyautatawa a gare shi. Ki riƙa yaba masa a kullum, ki riƙa yi masa kirari da rairaya shi a koyaushe. Wannan zai sanya ya zama mai kula ki da jin shauƙin ki fiye da kowa. Sharaɗi na huɗu, daga yanzu idan kin koma gida ki zama mai haƙuri da dangana, ki rage zafin kishi, ki zama mai sauraron maganarsa da yi masa ladabi da biyayya. Wannan duk za ki yi ne domin ya sakankance ya saki jiki da ke kafin ki cika burinki na kashe shi. Sharaɗi na biyar, daga yanzu ki riƙa yi masa hidima da kuɗinki, ko da bai baki komai ba kada ki nuna masa fushi, ki haƙura domin a kai lokacin da za ki cika burinki. Sharaɗi na shida, kada ki sake ki riƙa ɗaga muryarki a kan tasa, a kullum ki riƙa tattalin zaman lafiya tsakaninku da shi. Idan kika samu nasarar haka, babu wanda zai zarge ki a duk lokacin da aka ga ya faɗi ya mutu. Mahaifiyar tata ta ɗan tsaya da magana, sannan ta kalli idon ta kai tsaye ta ce mata, "Shin za ki iya bin dukkan waɗannan sharuɗa?" Katima ta ce ƙwarai kuwa za ta iya. "To amshi wannan ƙullin maganin, a duk lokacin da za ki ba shi abinci, ki barbaɗa masa kaɗan a ciki, kada ki cika magani, kaɗan za ki riƙa zubawa." Ta gargaɗe ta sannan ta ci gaba da shaida mata cewa, muddin kika yi haka a hankali maganin nan zai riƙa aiki a jikinsa, har ta kai ga an waye gari ya mutu, shi kenan kin kashe shi cikin ruwan sanyi ba tare da wani ya yi zargin ki ba. Katima cikin ɗoki ta amshi ƙullin magani, ta tafi gida ta fara aiwatar da dukkan sharuɗan da mahaifiyarta ta gindaya mata.
Bayan kimanin kwanaki 30 sai Katime ta koma wa mahaifiyarta tana hawaye, ta shaida mata cewa, "Mama, baya ta haihu, cikin kwanakin nan 30 mijina ya canja gaba ɗaya, yanzu ya koma mutumin kirki mai kula da ni, kuma yana nuna mani ƙauna da soyayya matuƙa. Gaskiya mama, yanzu ba na son mijina ya mutu, don Allah ki taimaka mani mama, ta yaya za a karya gubar nan da nake bashi? Ina matuƙar son mijina mama." Jin haka sai mahaifiyar ta ta bushe da dariya, ta ce wa ɗiyarta Katime, "Ki kwantar da hankalinki ɗiyata, babu abin da zai samu mijinki. A gaskiya garin da na baki tun da farko ba guba ba ce, sinadarin inganta miya ne." Mahaifiyar ta ci gaba da magana tana cewa, "Tun farko abin da ke kawo muku matsala a aurenku shine rashin ladabi da biyayya da kulawa a zamantakewarku. Amma yanzu kin ga cikin kwana 30 kin kawo canji a gidan aurenku ta hanyar nuna masa ƙauna, kyautatawa, biyayya da mu'amala mai kyau. Don haka ki koma ɗakin mijinki ki ci gaba da nuna waɗannan halaye. Madamar haka za ki mu'amalanci mijinki, to har abada babu abin da za ki gani sai farin ciki da zaman lafiya daga mijinki." "Na gode, na gode mama, Allah sa ki gama da duniya lafiya." Abin da Katime ta faɗa kenan, ta koma gida ta ci gaba da zaman aure cikin lumana da farin ciki da mijinta. Ku futa lafiya. A ci gaba da bibiyan mu a wannan muhimmiyar tasha ta Taskar Gizago a YouTube. Sai wani jikon in Allah ya kai mu. Ku huta lafiya.